Ce ban yarda da waɗannan gumaka su Bukhari da Muslim ba, sai ka ce a kama ni, a kama ni da na kashe wa babanku na kashe. Wa ya kamata a kamo shi saboda tsabar rashin sanin dokar ƙasa fa. Su ba ga sanin addini ba, su ba ga sanin dokar ƙasa ba, ko ɗaya ba wanda suka sani daga ciki. Ni wacce ne na yarda da Allah, na yarda da Annabi Muhammadu, na yarda da Qur'ani, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna. Nace waɗannan gumaka su Bukhari da Muslim su kuma ban yarda da su ba. Kawai sai ka riƙa cewa to wannan yana da kyau a kama shi, dokar ƙasa ta hukunta shi. Kai jahili. Su sun ɗauka kawai sun ga ina wa'azi, sun ɗauka irin dolin nan ne na duniya. Ba san wayewa ta duniya muna da ita, mun san abin da duk motsin da kaga ina yi. Wallahi alarma sai na tuntuɓi lauyoyi na, duk abin da ya saba ma dokar ƙasa su gaya man, abin da bai saba ma dokar ƙasa ba su gaya mani. Ba abin da nake yi da ka, duk abin da ka sani sai na tuntuɓi lauyoyi na su bani shawarwari. Shi yasa har abadan duniya mu ba za mu tsokane ka da rigima ba, amma wallahi duk da gigi da rashin hankali ya sa ka farma wannan da'awai, surutu na Facebook kan wannan ita yi, amma duk da ka tsallako ka ce zaka takali wannan da'awai da rikici, wallahi tallan ran nan zaka gane da suwa kake magana. Wallahi in aka ɗaure ka kab awakin mahaifiyarka sai sun kare ba a sako ka ba. Ina tabbatar ma wannan. Allah Allah. Kab har gonarsu ta kare, in kaga an sa kai ƙarshen ta sai shekarun shi na gama haihuwa sun kare. Wallahi sai ya ba haihuwa a sako shi. Saboda dokar ƙasa wata baka dama ta ce in dai ba za ka tada hankalin kowa ba, yi abin da ka gane. Amma wasu suke cewa ya kamata a kama shi, ya karyata Bukhari da Muslim. Allah sarki wawa, Allah shi kare mu.
Wanda ya karyata musulunci
Eh, akwai wanda shi duka ma Allahn, Annabi, Qur'ani, Kiristancin ma duka bai yarda da su ba, zai yi rayuwar shi kuma dokar ƙasa ta ba shi dama. Kuma ni ina so ma in yi tambaya Allah ramma. Kamar yanzu ku kuma tambayar nan ni yayi zala zammawa.
Gaskiya ne.
Kaga ai kun hito kare da kun ce ni ya haya masu suka kafiri ne saboda na yarda da Qur'ani zalla. Kuma su ma 'yan dariƙa sai kuka ce su ma kafirai ne, ba a cin yankan su, ba a mu'amala da su, saboda haka kafirai ne. To sai kuka ga muna yin zumunci tsakaninmu da 'yan dariƙa. To tunda ku musulmi ne, mu kuma kafirai ne, to ku musulmi ina ruwanku dan kafirai suna zumunci?
Gaskiya ne. Abokan juna ne.
Eh, in dai kun yadda ni kafiri ne, su ma kafirai ne, sai muke zumunci. To tunda kun ce ku musulmi ne, mu kafirai, to ina ruwanku dan kafiri da kafiri yana zumunci? Ko ƙarya kuke dama dan mu ji haushi kuka faɗi? Kuma su ɗin ma fa duka 'yan ɗariƙai suka haihe su, amma in ka zo ka ce musu ku 'ya'yan kahurai ne, ba su yadda.
Ba za su yadda ba.
Ashe abin nasu renin wayo ne ba. Allah ka raba mu da fitinan ne. Allah ka raba mu da munafiki. Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana inil hukumu illa lillahi. Hukunci bai zuwa daga wurin kowa illa lillahi, na Allah ne. Amara, shi Allah ya yi umarni, Allah ta abudu, kakku bautata ma kowa illa iyyahu, sai da shi. Yace zalika dinul qayyim, wannan shine tabbataccen addini, walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, sai dai yawancin mutane ba sa sanin yadda al'amura suke tafiya. Sai Allah ya kai mu gobe mu ɗora kai mu ji yadda za ta kaya zancen fassarar mafarkin nan da za a yi masu. Ina fata Allah shi taimake mu. To Allah ma bari mu tafi wurin masu